Mama, sarki mayu, mai zana mama, sarki mama, mai kama mama, sarkin mayu, mai hukunta mayu. Eh, in ya taho, ai dole a ratse. In ya fito, ai dole a kauce. Dodo na mayu, mai kama mayu. Dodo na mayu, mai zana mayu. Dodo na mayu, mai kama mayu. Dodo na mayu, mai zana mayu. Dodo na mayu, mai kama mayu. Dodo na mayu, mai zana mayu. Dodo na mayu, mai kama mayu. Dodo na mayu, mai zana mayu.
To likita, baka gaya mana komai ba.
Ranka ya daɗe, gaskiya bisa bincike da na akan game da wannan yarinya mara lafiya a gidan mai martaba, gaskiya shawarar da zan bayar guda ɗaya ita ce a mai da ita gida a yi mata na gargajiya. Wannan shi ne. Domin kuwa duk wani gwaje-gwaje na fitsari da jini da sauransu da ya kamata a ce na yi, na riga na yi, amma na kasa gano wani irin ciwo ke damun yarinyar nan gaba ɗaya.
Likita, ko in ce maka mayan allura.
Na'am. Ranka ya daɗe.
Idan so kake yi a baka kuɗi, in gidanmu ne sai mu je mu siyar. A haɗa na mai gari a siyar. Yarinyar nan ta warke. Ai da kawai yarinya saboda tsabar rashin iya aiki. A kwantar da yarinya sai dai kawai gobe a ce wannan, jibi a ce wancan.
A ranka ya daɗe, ba magana kuɗi ba ne. Kanku ne, kun san duk garin nan ba wani asibiti da ya kai wannan girma da kayayyakin aiki da ƙwararrun likitoci a nan wurin.
Na banza ba, tunda ƙwaya ɗaya ga gare ku.
Ba haka ba ne. Ai duk bincike ne ya kamata yi kamar yadda na gaya maka na riga na yi.
Ke kuma ki ban matsayin shi, ke mata aure ce. Sai ban kare ki a gaban shi haka. Ina mijinki?
Amma kuma
Bai dace a ce kina bankare a gaban shi, bankare ki a gaba.
Likita.
To kai in ba abin ka ba mai gida, kan sana'a ta.
Likita.
Kare ki a gaba, a gaban wannan katar.
Likita,
Ai ƙaunar sana'a ta ne.
Ranka ya daɗe, ina jin ka.
ka je ka rubuta takarda ka ba mu na shaidan ka sallame mu.
To ba matsala.
Dodo na mayu, mai kama mayu.
Allah ƙara ma yawan rai.
Amin.
To ranka daɗe, sakamako da likita ya ba mu. Likita ya ce a iya bincike da suka yi sun duba yarinyar nan kara kaf ɗinta sun kasa gane me ke damunta.
Inna lillahi
Saboda haka ne ma likita ya ba mu shawara ya ce mu dawo da ita gida a yi na gargajiya a gani.
inna lillahi wa inna ilaihi.
To amma likita, amma ranka daɗe wani hanzari ba gudu ba.
Allah bai wa wannan yarinya lafiya.
Akwai wani mai magani da na samu labarin shi a nan Tudun Fulani.
To,
Me zai hana a kirawo shi ya zo ya jarraba ko za a dace?
Sani, kai ka san shi?
Ni na san gidan shi, na samu labarin, an ban labarin shi.
To abin da za a yi, ai ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Tashi za ka yi ka je ka same shi ka gaya masa ina son zuwa.
An gama.
Ko ba haka ba?
Haka za a yi.
Eh, ka je Sani, a je a gani.
Haka za a yi. Saboda hangen nesa.
Eh, ai ba a san me abin da zai wakana ba.
Sai na dawo. Na baka lafiya.
To madalla, a da lafiya, da lafiya. Eh, lalle wannan abu kuma ya zama garari kenan. Allah ya sauke.
Yawwa, akar maka Allah, salamu alaikum.
Ah, ranka wa amin wa alaikum assalam.
Fada tana da buƙatar ka.
To lafiya?
Fada tana neman ka. Jamila, yar gidan mai gari, ba ta da lafiya.
Eh. Subhanallah. Ba ta da lafiya? Ɗan gidan mai gari?
Ba ta da lafiya, saboda haka za ka ba da gudunmawa a fada.
Eh, a alhamdulillah. Ai ko dole in ba da gudunmawa. Domin ku ƴan gidan mai gari ƴan mu ce.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka kuma yanzu da fita zan yi. To amma tun da an riga an yi haka, mu je.
Ai zuwa za mu yi.
Eh.
Can da Jamila ta kwanta, mu ko muka miƙe tsaye.
Kwarai da gaske. Subhanallah. Ubangiji ba ta lafiya.
Amin.
Eh, Allah ya ba ta lafiya, mu je.
Ai fada na buƙatar ka. Ai tun da ta kwanta rashin lafiya, mu ma muka tashi tsaye.
Eh. Subhanallah.
Tana kwanta muka miƙe.
Zaman ka lafiya! Zaman ka lafiya!
Allah ya ƙara mana lafiya, ya ƙara mana gimbiya. Zaman ka lafiya. Allah ya ba gimbiya lafiya. Allah ya ba gimbiya lafiya. Kuma Allah ya ƙara mana lafiya. Waɗanda ba su da shi Allah ya ba su. Gimbiya wannan ciwo nata Ubangiji Allah ta riga baka. Idan kuma lokacin ya riga ya yi, Ubangiji Allah.
Kai, wai kai wai Shamaki, wai ban jama kuɗi ba ne akan irin wannan al'amarin ne saboda Allah. Me yake damun ka ne wai kai? Nace me yake damun ka? Ko kuma magana da Sani yake ta kawowa yake gaya mana a nan gurin ita ce
Da kullum shi ba shi da magana sai na mutuwa.
Wai Shamaki ya samu mutum haka ne ko yaya?
Wallahi Allah ya baka yawan rai. Kullum kullum sai na bawa Shamaki shawara akan ya rage irin wannan abun a fada. Ya rage irin wannan abun a fada.
Shawara me?
Saboda me?
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Sani.
Sannu ku da zuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ranka ya daɗe.
Bismillah akramaka Allah.
Yawwa. Allah ƙara da bako kenan, lafiya lau.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Sani.
Allah ya zamanin ka. Akramaka Allah kenan.
To.
Yana ba da gudumawa sosai.
To.
Bangaren larura ta rashin lafiya. Shi sa na rakato shi na kawo shi don daga gimbiya.
Haka kyauta.
Sannan malam. Barka dai. Kai ma'aikacin Qur'ani ne ko ko almajiri?
Ne haka.
Kace me kake tambaya? Sani da abin da ya kamata a sani Sani ya tambaya.
Hatu.
Kuma na tabbata ya masa bayani. To ko me kake Tambaya?
Gaskiya ne.
In malam barka da zuwa. Lafiya lau. Alhamdulillah. Wato yar wajena ce ba lafiya.
Allah da iko yake.
Ana ta fama.
Allah da iko yake.
Jiki dai to alhamdulillah ana samun sauƙi.
To Allah ba da Allah da iko.
To amma fa tana kwance har yanzu. Dan haka tunda Allah ya kawo ka. Babban abu da ya dame ni. Yarinyar nan ba ta samun bacci. Ba ta samun cin abinci.
Kullum sai gudawa.
Baccin arziki ba ta iya. To wannan abin ya daga min hankali yadda ya kamata.
Ko shekaran jiya ma sai da aka yayyafa mata.
Waye mata ruwa? Waye mata ruwa? Kai mata ruwa?
Wallahi ranka da ji ne.
Nace wane ne? Wane? Nace waye mata ruwa?
Ranka da ji ne.
Jita jita kenan. Babu ba wani da ɗauke. Waye yake magana? Ni ne ko kai kake magana?
Allah ya taimake ka.
Wani ke kai.
Ha?
Allah ya wuce zuciyarka.
Malam, ku shiga Sani, ka kai shi ku shiga ya je ya ga halin da ke ciki.
An gama.
Yawwa, to dama tunda Allah ya sa an yi haka kuma tana ciki, dama abin da nake so kenan yanzu sai a kai ni sai na gata.
Wani da gaske sai je kai shi eh.
Ranka daɗe, yanzu ni ina da shawara. Haka kawai za a bar su su shiga cikin gida ba za a samu bayan su ba. Mana.
Ha ayu ai ga sanan suna tare.
Ga budurwa a kwance kuma matan aure gidan.
Yo barorin da suke cikin gidan kuma ya kan da zaka yi.
Allah ya taimake ka.
Allah.
Tashi mu tashi mu
je.
To a fito lafiya.
Allah ya bata lafiya.
Tashi malam.
Shi da yake magana an sa mata ruwa
A kai ma kanka da magana mana kuma. Ai wannan magana an riga an bata.
Ai wai ranka daɗe ko shi aka ba ruwa.
An ajiye ta dai maganar nan wannan ba ci muka yi ta. Shikenan. Shamaki. Kada sake jin bakin ka sai wannan malami ya fita ya tafi.
Amma ranka da a wasu.
Kada sake jin bakin ka har sai wannan malami ya fita ya tafi. Wane ne uban wane ne ya zuba mata ruwa?
Ranka da cewa aka yi shekaran asuba.
To wace aka yi menene?
Aka yi mata ruwa.
Babu duk ba yi ba. Kowa ya gaya maka jita jita ce. Kar kuma kama ita fada. A?
Allah ya ƙara makin da lafiya. Wannan shiga da aka yi. Allah ya sa a shiga a sa'a.
Amin.
Allah ya ba gimbiya lafiya.
Amin.
Allah ya ba gimbiya lafiya.
Amin.
Allah ya tara kafaɗu.
Amin.
Mu da muke lafiya Allah ya ƙara mana.
Amin.
Wayanda ba su da lafiya Ubangiji Allah ya ba su.
Amin.
Idan kuma ta mu ta zo.
Wai ka sha miki da magana ne. Sauki hannunka kai ne liman sauƙi hannunka. Shafawa za ka yi rashin sauƙi hannunka. Wannan hauka ne wannan saboda Allah da sha miki ke mun ne. Kai ba kai ba ne liman. Kuma sai an zo a magana ka ce wani wai taku ta zo takun wace ce takun. Kar ka sake min irin wannan abu.
Ko mace mai rauni ma suna cinyewa.
To Malam Basiru, kaga halin da yarinyar take ciki. Wato duk iya bakin ƙoƙarin mu da ya kamata mu yi gaskiya mun yi.
Gaskiya ne.
Kuma a dai da muka ji wanda zai iya ba da wani taimako ko wata gudunmawa, ai ba za mu yi kasa a gwiwa ba. To shi yasa na sa aka kirawo ka don kai ma ka zo ka kai. Mun kai ta asibiti. Likita ya ce a dawo da ita gida a jarraba maganin gargajiya. To kuma yanzu shi ake ta ƙoƙarin yi. Dan haka ne na ce to bari kai ma ka zo ka duba ka gani wani taimako za ka iya yi mana akai.
Insha Allah za mu ci gaba da addu'a domin neman lafiyar ta insha Allah.
Allah ya sa, Allah ya sa.
Za a yi, za mu duka ba wasa hakika.
To Babu damuwa.
Insha Allah.
To yanzu akwai dan wani abun sadaka da za a bayar ne?
A'a, ba abin sadaka da za mu bayar.
Allah ya bata lafiya.
A to shikenan.
Akwai garin magani kuma da zan bayar. Za a kawo insha Allah.
To alhamdulillah. To babu damu. To Allah ya sa. Za mu saurare ka. Za mu saurare ka. Eh. Kin ji ba? Wato babban abin da nake tunani ni na rashin cin abinci da shi ya fi damuna. Yadda ma ba ta cin abu.
To ai ba ta ci, ba ta cin komai, ba ta shan komai.
Allah ya ba ta lafiya. Allah ya ba ta lafiya.
Amma
Na sani, na sani.
Kai, kai, kai. An ka daɗe wannan lamarin fa da matsala. Wannan yarinyar anya ba za a yi haƙuri a ƙara mai da ita asibitin nan ba a ƙara jarabawa. Ka daɗe, Allah ya zamanin ka.
To, Sani, likita ya yi bayani. Likita ne ya ce a dawo da ita gida a ci gaba da yin maganin gargajiya saboda a gwada a gani. Wanda kuma yanzu shi ne abin da ake. To kuma wani abin da ya dame ni Shamaki. Ya sa na ce to lalle lalle a dawo da ita gida ɗin tunda dai ga shawarar da likita ya bayar.
Kuma ranka ya daɗe.
Kuma haka aka yi.
Likitan nan fa yayi gaskiya. Sani, likitan nan yayi gaskiya. Likitan nan dai saboda su ne masu dubawa da gano matsaloli. Tun da ya ce ta dawo gida, to ina jin watakila abin da sa ta dawo gida, kila ko ina tunanin lokacin ya riga ya yi.
Na mene?
Kila.
Wai me? Wai me?
An shi sa na ce a sa doka.
Har abada Kaga.
A sa doka a garin nan, duk inda mashaya take a garin nan a rufe.
Ah.
Duk inda mashaya take a garin nan a rufe.
Wallahi ka fita idanuna Shamaki. Ka kiyaye da wallahi ka fita idanuna. Wallahi ka fita idanuna fa Shamaki, ina gaya maka.
Ranka ya tuba nake.
Ai ranka
Likita mai ta zaba mai wata gidan zaka yi.
Nake da ai ba
To masu maganin gargajiya da suke ake ta magana.
Shi ne nace in ta dawo gida tunda shi akwai wanda ya hango ko ba gaskiya ba ne.
To me ya hango in banda neman lafiya?
Ya hango a mata maganin gargajiya ne.
Yawa to shi kila shi ne warkewa ko?
To ba shi ne yake magana ba. Ka cire kila a cikin magana ka Shamaki, ba na son irin wannan bacin ranka. Abin da likita ya ce a kawo ta gida a dinga mata maganin gargajiya. Sai a zo na magana ka rinka magana wata kila wata.
Ranka ya to shi kenan mantawa ne na san ba a tafi a nan.
Kamar ya ba tauhidi a nan wurin. Wai hana kake tauhidi? Na ce da kai ba tauhidi a nan gurin?
Sharri zai ma.
Fada ita ce gidan tauhidi. Amma ba za ka zo ciki a cikin wannan ƙaramin garin kamar tauhidi a nan gurin ba yanzu yanzu. An ce da kai ba na ke tauhidin ba. Sai akan iya takurin da shi kenan a iya ta kawai za ka keɓe garin kamar tauhidi. Ba na son irin wannan bacin ranka. Ka cire kila kurin maganin gargajiya ka sha zuwa bayanin yanzu.
Ai ranka daɗe na gaya ma. Idan ba umarni ka bayar ba duk wata mashaya da garin nan an rufe ta. To ba za a zauna lafiya ba.
Ka ga mutum da ke mun ko? Sani. Ka ɗauke ni bugagge kenan? Dan giya?
Sharri zaka min? Sharri zaka min ni na kama sunanka? Ni fa shawara na bayar.
Ba Ba za a gaya mar ba?
Ni fa shawara na bayar ma. Na ce ka ba da umarni duk wata mashaya ta garin nan aje a rufe ta.
Irin kai mashaya.
Ni ne ka ga mashaya?
Haka ba abin da ke.
Sharri zaka min?
Shamaki. Tashi kira mu. Tashi kira mu.
Amma ni Sani za ka sa kai mashaya?
A'a, ni fa ce ana a rufe mashayan garin nan gaba ɗaya. In dai ana so a zauna lafiya to sai an rufe mashayan garin nan kaf.
Sani.
Duk inda mai burkutu take a garin nan ya santa.
Ka ga wannan bawan Allah Shamaki. Kaga Shamaki. Duk ran da Shamaki ya zo ya zauna inda nake muna magana musamman rashin lafiyar yarinyar nan tawa gaba na faɗuwa yake. Sai an yi kawo magana ka zo ka riƙa da wata kila. Da an yi magana sai ka zo ka ce mutuwa. Da an yi magana sai ka zo tauhidi, tauhidi ba hana ka aka yi tauhidin ka. Ba da kai tauhidin ka amma kuma sai ka zo ka riƙa kawo mana magana kana kamba mu magana mutuwa kana dora yarinyar mutane.
Wallahi ranka daɗe in taƙaice maka ranar ina tafiya ji nake ana Shamaki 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 Shamaki. Na zaci Shamaki ne yake can gefe gefe sai na ji an rungumo ta baya. Huf!
Subhanallahi.
Ina juyawa sai na ganta. Shamaki baka zo ka biya ni kuɗin burkutu na bajiya. Na ce ke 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 ke.
To Shamakin?
Sai fara bani haƙuri. Shamaki.
A to laifin ka ne. Laifin ka ne Sani. A laifin ka ne. Abin da ya kamace ka duk ranar da Shamaki ya bar fada. Aka ce yau an tashi a fada kowa ya tafi gida. To ka lallaba ko ka sa yara su bi shi ko kai ka bi shi ka ga ina shi.
Ai ina da tabbas amma shaya yake zuwa yadda zango kafin ya wuce gida.
In an sake haka har idan ku ya nuna muku. Ku yi mashi laga-laga ka kama shi.
An gama. Dama umarni nake ji.
Eh.
Da na gan shi da kogon nan hannu na burkutu. Yana zuwa ɗaya kan ya kai baki.
Me irin wannan haka saboda Allah da Nabi? Kwanaki bana Shamaki har cewa wai yara magana sun fara tasowa magana kuɗi ce mun ce mai magana a ciki. Me ka magana a ciki? Mutuwa ne ko kuma da lafiya ne?
Ka ji ko?
To ko kujera yake nema ne?
Ko dai wallahi tallahi ka sa masa idanu. Kai sa masa idanu na gaya maka.
Ai an gama.
Haba. Kaga da irin wannan? Bai kama wani watakila cikin ana magana neman lafiya.
Yara ke da kyau.
Salamu alaikum. Abokina, ya garin?
Abokina, aka yi? Lafiya lau wallahi.
Ka ce kana nan kai kaɗai.
Na fito tun ɗazu wajen minti 10. Na ga ban ga kowa ba, na ce lafiya kuwa.
Wai kwan tambaye ka ma. Ka je ka duba mutuniyar ka Jamila budurwarka?
Jamila. Ai da ne. Daga naje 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 ban samu abin da nake so ba. Garaɓasan nan na neme ta na neme ta samu ba. Kawai sai na fara.
Yanzu kana nufin dama ba tsakani da Allah kake son ta ba?
Kai kanka ka sani, ka kuma san halina, ka san ko waye ni. Ai wannan maganar da kake yi ma ɓata wa kanka lokaci kake yi. Me zan je in yi kai ma ka sani. Idan har ba zan samu wannan abin da kake nema ba.
Gaskiya wannan hanyar da ka ɗauka ba mai ɓullewa ba ce, ya kamata ka gyara.
Ai ban ci kasuwa ba. Ai rumfa ba za ta faɗo min ba.
Amma ai ka jingina.
Kaga, ka yi abin da ya kaka gurin nan, kawai ka ƙara gaba. Naka kawai. Ka ji na gaya maka.
Ka yi haƙuri idan na ɓata mai rai, ka yi haƙuri. Allah ya sa mu dace. Amma dai gaskiya ya kamata wannan ɗabi'a da ka ɗauka ba mai kyau ba ce. Ba mai ɓullewa ba ce wallahi.
Ni dai, ni dai na gaya maka, kawai in ba za ka bani shawara a kan abin da nake so in cimma buri ba. Kawai ni daga yau ma kawai ka daina mun irin wannan magana kuma kada ka ƙara yi min.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Tunanin me kake haka ne?
Ka san cewa rashin lafiyar Jamila ba ƙaramin ɗaga min hankali take ba wallahi. Har gwanda a ce ni ne bani da lafiya, ni kaɗai na san abin da yake damuna, da a ce ita ce ba ta da lafiya.
Haka ne. Dama tun da na zo na yi sallama na ji baka amsa ba. Na san damuwarka ba ta wuce ta Jamila. Amma kuma ka sani cewa komai ya farko zai yi ƙarshe. Sannan kuma kar ka manta da cewa dukkanin wata cuta da Ubangiji ya saukar, to ya saukar da maganinta. Domin shi ne mai rayawa kuma shi ne mai kashewa. Idan Ubangiji ya so Jamila ta samu lafiya yau, to cutarta za ta ƙare. Don haka ka rage damuwa a ranka. Gaba da na je gida ne ba ka nan dama shi yasa na biyo na tashi mu je.
Salamu alaikum.
A kawo miki faro-faro ne?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannunku da zuwa.
Yau. Wala alaikum.
Wa alaikum salam.
Da ni da ya bebe ce.
A'a. Maraba, sannunku da zuwa. Hajiya Bebiya.
Na yi ni.
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Ya me jiki.
Jiki da sauƙi Bebiya.
Allah ya sauka.
Amin amin.
Oh, Jamila kwana biyu har ta faɗa.
Wallahi.
Wallahi
Ta daɗe ba ta da lafiya.
Eh?
Ta daɗe ba ta da lafiya. Wai ta ce ta daɗe ba ta da lafiya?
Eh, ta daɗe ba ta.
Ba ku kai ta asibiti ba.
A'a. Bebiya, a'a, mara lafiya ba kai shi asibiti ba, dole a kai shi asibiti a nema masa magani. An yi ta yi.
Ba ta cin abinci.
Eh to. Tana cin abinci amma dai ba ko ruwa aka ba ta dawo da shi take Bebiya.
Sannu.
Jikinta ba zafi.
Allah ya sauka.
Amin amin amin.
In ba ku da kuɗi ku je gidan mai gari ya taimaka mu. A nan gidan mai gari ne.
Kuma kin san tun da ta je birni kuma abun ya ƙara zama haka.
Wai ke kin manta ma da mu kenan, kwata kwata kin manta da mu kenan Bebiya kenan.
Allah ya sauka. Ya jiki.
Ba ta magana, ba ta da lafiya, ba ta iya magana.
Ba ta yi magana. Ta ci mata fike.
Ko ina za ku Bebiya? Yanzu ba ku shigo dubiyar, ko gaisa ma ba a gama ba.
Wata unguwar ta mu je fa.
So sai an ji
Ke wannan ita to shi an gode, Allah saka da alkhairi, Allah saka da alkhairi, ku gaida gida.
Ta ci mu tafi da Allah.
Dan ka miki barbaron ki sha ne? Haka za a zauna ba cin abinci ana jinya? Ki dan ci wani abu ma. Kuɗin kunu a kawo miki sha. Dan Allah. Allah ka tashi kan yarinyar Allah ka ba ta lafiya.
Lantai.
Na'am, mai gida.
Lantai.
Na'am, mai gida.
Lantai.
Na'am, mai gida.
Lantai.
Na'am, mai gida.
Haba Lantai. Lantai, kina ji na? Tun jiya nake kogi, ciki na sai ya auna ni. In yi bayi a guje in fito. Ki taimaka min Lantai. Ki bani magani in sha, kin shiru kin ƙyale ni.
To kai ne kai ma mai gida. In na baka magani sai ka ce ba za ka sha. Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ai kaga matsalar shi. Shi maganin da in na ɗauka na bashi sai ya ce min ba zai sha ba.
Lantai.
Na'am, sannu.
Lantai. Danya.
Dan ya kuma gida. Eh. Ka manta da ka ce ɗauko maka danya za ka yi wa Jamila ɗayan mai gari.
Wai, haka ne. Lantai, ba wani abu. Ki taimaka min ko mene ne. Dan zaman nan ba tsayawa zai ba. Sai ya zo fa, in ya zo sai ya yanke. In na taka ɗaya biyu sai ya ƙara dawowa. Haba Lantai. Lantai, ni mijinki ne. Mijin likita, mijin matan likita. Ke likita. Ni gaban sarki. Amma maganin da zan sha daga gare ni. Haba Lantai.
To ai ba gagarar kai ba. Kai ne in na ce zan baka na asibiti ka ce min kai ba za ka sha ba.
Zan sha ba ni.
To amma ka san maganin asibiti yana da ka'ida. Fulajin zan baka.
Fula.
Fulaji.
Fulaji. Ka ji kamar wata mota. Fulaji. Me ya ƙa'ida shi?
Biyu ake sha.
Biyu. A cikin wannan kaji ba? Haba, ai ka gargajiya. Gargajiya idan ka auna kwano. Kalab, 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 kalab. Sai an je ƙarshe.
Ai ka ji matsalar.
Ba komi. Biyu ake sha? Biyu. Ban shida.
Shida. A'a, biyu dai ko.
In kashe zaki ki kashe ni kawai. Ban shida na ce.
Amma dai a ce magani ni gaskiya ni biyu zan baka. A'a, biyu dai mai gida.
Da Allah ki ban shida.
A'a, biyu dai zan baka.
Wallahi ciki na yadda ka san ana haniniya a ciki. Sai ka ji ai ba. Yalo, yalo.
A'a. Ya garin ne?
Lafiya alhamdulillah.
So ya al'amura?
Lafiya ƙalau.
Kuma ka ga mun haɗa daidai.
Gaskiya ne.
Dama wajenka nake so na je.
Da yanzu hakan ina so zan je gidan su Jamila ne domin in duba jikin.
Allah sarki Jamila. Allah dai ya bata lafiya.
Amin. Na gode ko.
Amma akwai wata shawara da nake so na baka.
Ina jin ka.
Shine makasudin abin da yasa nake son ganin ka dama. Akwai wani mai magani da muka samu labarin shi a Tudun Rubudi. Yana ba da magani kuma ana warkewa cikin yardar Ubangiji. Me zai hana mu ɗauki Jamila a kai ta can? A jarraba ko Allah zai ba da sa'a.
Gaskiya ka zo da shawara mai kyau abokina, sai yasa nake ƙara son ka wallahi. Na gode.
Wallahi ina zaune kawai tunanin ya zo min. Amma abin da nake so da kai, mu je, ka san dole ne mu ɗan yi shawara da iyayenta. Na san dai ba za su ƙi ba.
Suna cinyewa.
Salamu alaikum. Ina wuni? Ya mai jiki? Allah ya ƙara sauƙi. Ah, dama mama wata shawara ce muka zo da ita. Akwai wani mai magani da aka samu a wannan garin.
Mai magani?
Sosai ma kuwa. Kuma in ya ba da magani cikin yardar Ubangiji ana samun lafiya. Shine muka ce bari mu zo mu shawarce ki. In dai za ta sha sai mu je mu anso mata.
Me zai hana?
Mu da muke nema Allah ba ta lafiya ta cika faɗarta. Ai muna maraba da hakan.
Insha Allah za mu ji sauƙi insha Allah.
To ai shi har da kuma wahala.
Ba komai mama.
An gode, saka da alkhairi. Allah ƙara arziki.
To mama, ga wannan sai a sai mata doya da ƙwai. Na san ta ɗan daɗe bata ci doya da ƙwai.
Shikenan, an gode fa. Allah saka da alkhairi.
Yawa.
Allah shi albarka. Muna fa sauraron ku.
To ba matsala.
Yawwa, Allah shi albarka. Sannu ko? Allah, Allah, Ubangiji ka tashi ka faɗa yarinyar nan.
Hai.
Mai gida, na manta za mu je gidan mai gari dubo Jamila.
Yes.
Ka san tun wancan zuwan da ne ban ƙara komawa ba.
Kuma gaskiya ne, amma sai ki ɗan yi haƙuri. Saboda yanzu ma haka fitan da kika ga na yi, zuwa za mu ɗauke ta za mu kai ta wani ƙauye can wani lungu wajen wani malami. To can za mu kai ta yanzu, sai ki bari idan mun dawo da wuri sai ka je da yamma. Idan kuma muka kai dare sai ki bari sai gobe. Ko ba gaskiya ba? Kin san na gaya miki mu yanzu a fada ba mu da aikin komai sai aikin Jamila. Daga in na ji kira to za a ce an samu an hango wani malami na waje kaza. Da na ji kira za a ce to wani magani ya bulla waje kaza. Shine kawai aikin mu da fada.
To Allah kai mu sati. A dawo lafiya.
Shikenan. Allah ya sa.
Ko da zo da ya rakiya.
A'a, in zaman ki.
Ina wuni? An yi lafiya. Ya wajen mai jiki?
Jiki. Jiki da sauƙi.
To Allah ba ta lafiya.
Amin, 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 amin.
Allah sauwaƙe. Sani Jamila. Kin ji?
Shamaki dai na ta ɗawainiya da shi da Sani.
A ba komai wallahi. Amma da tana samun sauƙi ko?
Da sauƙi, alhamdulillah, an gode Allah, da sauƙi dai.
Yarinya mai kyau yadda ta tabbata kowa.
Ta nan dai, ga ta nan dai, ta nan dai, sai dai godiya.
Kenan bara mu tashi.
Mama, ya mai jikin?
Jiki da sauƙi, jiki da sauƙi.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin, amin.
Amma na tana jin jiki fa.
Wallahi, wallahi, ya za a yi ne.
Allah ya ƙara afuwa.
Alhamdulillah, sai godiya Allah, da sauƙi.
Ya mai jikin? Allah ya ƙara afuwa.
Amin, amin, amin.
Dama gurin mai maganin nan ne da muka je, shi ne ya ba da wannan ya ce ka sha. Shi ne ya ce a samu ruwan ƙanzo sai a zuba shi a ciki ya kwana, sai a dinga bata tana sha. Ya ce kuma kada a ga cikinta kamar ya saki haka tana zawo. To alamun maganin insha Allahu an samu nasara dai akan.
Allah ya sa, Allah ya sa haka muke fata.
Sai dai ya ce ko da ta sha in cikinta ya kaɗa ba matsala. Allah ya yarda za ta samu waraka.
Sa.
Allah ya ƙara sauƙi. Allah ya ba ta lafiya. Wannan.
Gaskiya ɗawainiyar da kuke yi, wannan ɗawainiya da kuke yi, Allah saka da alkhairi gode wa Allah saka da alkhairi.
A ba komai. Ba komai. Ba komai mama. Ai matsalar Jamila ai ta shafi
Kuna ɗawainiya da Jamila, kuna ko in ce kuna ɗawainiya da mu kullum wahala. Allah saka da alkhairi, Allah ji kan ma'aifa.
ba komai. Yawa. Amin.
Allah ƙara arziki. Amin, amin, Allah shi albarka.
Za mu koma mama. Yawa.
Abin da kai haka? Ruwa? To tsaya. To bari ina za ki ɗan ci ayaba ma ai da yafi. Tsaya, tsaya. Ko ɗan ci. Kaɗan ci ya haƙuri, ci kaɗan. Ɗan gutsiri kaɗan, kaɗan za ki ci. Gutsiri kaɗan. A'a, kar ki amayar mana. Kai. Ki ɗan ci kaɗan mana. Ɗan ci kaɗan ne ma ɗan samu ɗan ci ko da kaɗan ne. Ɗan ci kaɗan gashi. Ayyo Allah. Sannu. Ƙara, ƙara, ƙara. Kaɗan. Yawwa, in kina ɗan ci ai ni ma zan ji ƙarfin jiki in ɗan ci. Ci ne ma zan samu ƙarfi in kika ci sai in ji daɗin ci.
Malam, gurinka na zo. Na ji an ce kana ta sassaƙa wa kare ciyawa. To ka sani, aikin baban giwa kake yi, domin ba ta san kana yi ba, kuma kai ka rasa wadda za ka yi wa sai gawa ta kira ni.
Duk abin da muke yi ya tsaya iya ni da kai. Kada ka ƙara ce mata gawa ta kira ni. Ka sani Allahn da ya baka lafiya har ka zo nan kake ce ya isa, to shi zai bata lafiya. Kuma Hidima yanzu na soma, babu wanda ya isa ya hana.
Ai aikin banza kake yi. Domin ai ba san ka take yi.
Ai shi so ɗaya ne. Duk sanda aka ce tsakani da Allah ne, to an gama. Ba irin son yaudara ba ne. Ni kuma son da nake mata na tsakani da Allah ne. Ya kamata.
To idan kana cin ƙasa, wallahi ka kiyayi ta shuri.
Kai ma wahainiyarka ta kiyayi rama ta.
Kai wahainiyarka ta kiyayi rama ta mata.
Haka ce?
Haka na ce.
Wannan gayan ban san ko me yake dan kana tunanin cewa mai gidanka ya ɗore ma gindi.
Mayu na addabar gari.
Kuskure bakin mu.
Mayu na takurawa gari.
Ciwo ya ƙi ya ƙi cinyewa. Baki lafiya, Allah kawo ƙarshen ciwon nan. Sannu, sannu.
Mama.
Ina mai ciwon baya? Ina mai ciwon gaba? Ina mai ciwon hannu? Kakkare ko ba? Ina mai kumburaren baki? Ko maiya? Baki ko fari? Izo ga babansa.
In ya taho, ai dole a ratse.
Ko mai ciwon mara?
In ya Ai dole a kauce.
Ko mai ciwon baya? Ko mai ciwon hannu? Ina mai bakin mafarki?
Dodo na mayu mai kama mayu.
Izo ga uban maye.
Dodo na mayu.
Ni ne uban maye na gabas. Ni ne uban maye na yamma.
Mai zana mayu.
Ni ne uban maye na kudu. Ina mai kwata ce? Ina mai ciwon baya? Ko mai ciwon barin kai? In kanka yana ciwo, bari ɗaya, ko gaba ko baya, kai magana. Yaro babu tambaya jaki ne, ga uban maye kakan maye.
Dodo na mayu.
Ko mai ciwon baya, ko mai ciwon haƙori, ko mai ciwon wuya, ko mai ciwon kunne. Ba ku da maye a unguwarku?
Eh, can tsallaken hanya.
Ina wani ina suke taruwa?
Can dai tsallaken hanya.
To,
Sarkin mayu.
ɗan nan ne kai?
Eh, nan ne gidanmu.
Allah sarki. To amma kai yaro ka yi saki. Ita kuma wannan ƙanwa ka ce?
Eh, ƙanwata ce.
Allah sarki. Allah ya raya mana ita.
Sarkin mayu.
Da sunanta.
Sarkin mayu.
Ai kai ma idan ka gashi nan. A rai. Gurasa ƙasa ga ta fara fito maka.
A nan ko?
Ga ta idan ka. Inda in kai sake makancewa za ka yi.
Makance?
Makancewa za ka yi. Ɗan bantan uba in ka shirya ka same ni a bakin titi bakin kasuwa.
To. To shi kenan.
Ka karɓi magani.
Zan zo in karɓa.
Kai hanzari.
Ta.
Kar ka faƙi.
Yanzu zan zo.
Yanzu nan ka zo.
Eh.
Ko mai ciwon baya, ko mai ciwon haƙori, maye ko maiya. Ke mai ado? Mai ado? Mai ado? A? Ba talla kike ba? A? Domin na ce ba talla kike ba?
In ya taho, ai dole a ratse.
Yanzu nawa kenan?
In ya fito, ai dole a kauce.
Nawa? 10 10.
Dodo na mayu, mai kama mayu. Dodo na mayu, mai zana mayu. Dodo na mayu, Mai hukunta mayu.
Oh, ya kuma ita mai jiki?
Jiki da sauƙi wallahi. An gode fa da yawan zuwa ma kuke dubiya.
Watan biya ce ta dawo jiya. Daga Gomo da daddare. Take cewa wai akwai wani malami mai ba da magani a can. To kuma sai na ce to zama bai kama mu ba, mu taso kawai mu tafi gidan su Jamila a
Bebiya, ina kika samu labarin?
Kuna ta zaune da mara lafiya, kuna ta zaune da mara lafiya.
Bebiya, za ki ce muna zaune da mara lafiya, za ka samu mara lafiya a gaba kana kallon sa baka je neman magani ba. Ai ba haka ba ne bebiya.
Za ku kai ta dan kai ku gidan wani mai magani.
To a ina ne bebiya?
Amma fa ana ba da ku.
Bebiya, ai dole mutum ya maka taimako ba za ka bashi wani abu ba.
Za ku kai ta.
Dole man bebiya,
Za su kai ta. Ku ba ku bai mutane abinci.
A'a, ke bebiya na mara lafiya ne, na mai jinya ne. Tsaya mana bebiya.
Ita daga inda muke.
Ai na mara lafiya ne, ni ma uwar yar fa ban ci ba saboda ina buƙata ka dan ci ko da.
Dan can miki, tafiya muka yi mai nisa fa muka zo nan. Kuma kuka abinci ba za ku samu mutane.
Na mara lafiya ne.
A'a bebiya, haba bebiya. Haka ake yi? Kayan mara lafiya ne ba. Ba ta faɗi iya cin komai, ɗan ayaban take ci. Na mara lafiya ne bebiya.
Dan raka ki kina ji na.
Eh, ina jin ki bebiya.
Baba ƙawata. Ba ta da lafiya. A da ke muka kai ta. Wallahi sai ta da kafarta. Ba za ki ci. Tun da ke ba ki ci ba jiya kike ci.
Bebiya ke. An gode, Allah saka da alheri. Ni bebiya ta sa ni dariya wallahi. Allah.
Kin ga ki bari ta gama shirmanta, wallahi mai magani ne.
Ta ci mata na gabata.
Tana so. Kin ga
mata magana dan Allah ta tsaya bebiya.
Ya ba ya ci mata. Tana so. Ana cin abu wajen kawai bari na abu ₦5 ake cewa.
Amma kyauta ake raba. Bebiya zo ki ji bebiya.
Tana so fa.
Zo ki ji mana haba bebiya.
Shikenan mai maganin fa kaifiyan ne.
Allah dan Allah ki lallabo mu ita ku zo a kai mu je ku mai magani. An gode.
Sai an jima. Allah ya ƙara.
An gode.
Allah ya ƙara. Oh, iko Allah za mu dawo.
Ai ina buƙata. Ki mace haka.
Ba ci haƙuri. Ina mai kwantacce? Ina. Ban Allah. Alaikum salam. Ina gajiya? Lafiya. Yaya lafiya an ce?
To lafiya lafiya.
To me fa me fa?
Na zan wuce ne yanzu kana tallan magani.
Eh, ai nan gurin zuwa nan ne.
Ina da yaro mai lura.
A'a, yaro mara lafiya? Allah sarki. Me ya same shi?
Yaron nan ni kaina ban san abin da ke damun shi ba. Yau kumburi, gobe kumburi, in ya samu kumburi sai ya sabe ciwo ya sake dawowa.
Kar ka damu. Biyan rana ce.
To.
Biyan rana ce.
To.
Tunda Allah ya sa mun gamu. Ya samu lafiya ya gama.
To Allah ya sa.
Eh.
Allah ya sa.
Kar ka damu. Up. Tap. Ngwana. Ka samu ruwan kanzo.
To ruwan kanzo?
Ruwan kanzo.
To.
Ka jika wannan maganin.
A zuba maganin a cikin ruwan kanzo.
Ku zuba a ciki ku bashi idan ka sha. Daga nan zuwa la'asar zai samu lafiya.
Shi
A ina shi kadai zai sha.
A shi dai za ba?
A ina kake?
Ina nan bakin kasuwa ne.
Bakin kasuwa ya gurin zuwa nan ne. Ya sunanka?
Sunana Mallam.
Oh, hop. Idan an zo bakin kasuwa aka ce gidan Mallam Lado za a gane gidan?
Ka zo bakin kasuwa ko yaro ƙarami kace gidan Mallam Lado baban Ummi.
Eh.
To za a kai ka gidan.
Je ka. Sai na zo.
To shi kenan.
Sai na zo. Ina ne kusun ne? Bayan Allah ba ku da ne sabon ciki ko me ciwon baya ko me kwantacce? Ba ku da shi? Ba Allah. Dan da aiki. Alkaka.
Sarkin mayu.
Ina ne kwantacce?
Sarkin mayu.
Abokina, lafiya dai na ganka bayan da na saba ganin ka ba. Na kamar ranka a ɓaci. In ce dai ko lafiya?
Haka ne abokina, wallahi wannan banzan ne yake ya ɓata min rai.
Papa?
Isa mana, ya zo yana ta gaya min cewa wai ina sassaƙawa kare ciyawa. Ina renon gawa ta kira ni, ko me ya dame shi da ita?
Kamar yadda na sha gaya ma a baya, ka riga ka sani Isa ba shi da tarbiyya. Bayan da za a yi tarbiyyar ka da tashi ta zo ɗaya. Kuma maganar da yake yi, ni ina ganin tunda dai ba wai a gidan su yarinyar nan ba ne aka tsangwame ka ko aka nuna ma wani abu sabo saɓanin wanda kake gani. Bai kamata ka sa damuwa a ranka ba. Ka tattara ka kaddarta dai ita Jamila ta mai tarbiyya ce, ba ta mara tarbiyya ba ce.
Amma abokina, abin yana ɓata min rai irin cin mutuncin da yake min.
Kar ka samu damuwa. Wannan kar ya zama yana damunka. Kuma mutumin da ka girma a waje ai ka girme shi. Tunda dai Jamila ta ce ta ji ta gani kai take so, to bai kamata ka sa wa ranka damuwa ba. Ka fita da maganar Isa da Allah. Ba na son in ji kana ɓata lokacinka akan mutumin da ba shi da tarbiyya.
Haka ne abokina, to amma abin yana ɓata min rai. Ni menene haɗina da shi? Budurwa ce muka haɗa, yana son ta ina son ta. To ya je ya same ta ya hana ta tsayuwa da ni idan dai har so yake cimma manufar shi.
Zo ma mu je da mu dan motsa. Ka san an ce zama gu ɗaya tsautsayi.
Wajen wannan yaron zan je. Wannan yaron Bashir mana.
Abokina kenan, wallahi kana ban dariya kana ban.
Wai kamar ni yake gaya wai wahainiya ta ta kiyayi masa?
Ai ba haka ba ne ba. Kai ban san abin da yaron nan ya ma ba, gaba ɗaya ka ɗauki wani abu ka sa wa zuciyarka. Ba haka ake ba. Wai in tambaye ka ma, dan Allah me yaron nan da yarinyar nan suka yi ma gaba ɗaya ka ɗauki karan tsana ka sa musu?
Bari in gaya maka abin da ya sa gaba ɗaya na tsani wannan yarinyar.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaika.
Amin wa alaikum salam.
Ina yini?
Lafiya ƙalau.
Bashir, na rasa gane irin rashin zuciya naka. Da ko da yaushe kake tunanin zuwa ƙofar gidan muka aika a kira ni. Duk da ɗimbin wulaƙancin da nake maka, ba kai baka da zuciya ne?
Dakata Jamila. A maganar soyayya babu maganar zuciya. Idan dai har kana son abu, duk wani hanyoyin da za ka bi domin ka mallake shi dole ka bi. Ya kamata ki gane wannan.
Na gane. Sannan kuma Bashir, ka duba irin shigar da kai, gabaki ɗaya da bata tsari da irin shigar al'ada irin tamu ba.
Haba Jamila, kar ki manta ke 'yar manyan mutane ce. Kuma shiga ba ita ce addini ba. Domin sai ki ga mutum da shiga ta kamala da saje ya aje, amma kuma zuciyar shi abin da take ciki mummunan abu ne. Wannan shiga kawai ana yin ta ne domin zamani.
Yawanci yanzu mun fi amfani da zahiri. Ka gane ko?
Haka ne, to amma lallai kin yi kuskure in dai har.
Kai dakata! Ba wai ka zo ba ne ka rinka jera min wasu surutai. Sai an jima. Sani,
Na'am, Jamila.
ina yini?
Lafiya lau.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Kwana biyu dama kana nan.
Ina nan mana tauraruwar zuciyata. Da son ki nake kwana kuma da son ki nake tashi.
Ni ma haka.
Jamila,
Na'am, Sani.
da Allah idan ba za ki damu ba, ina so ki raka ni gidan yayata.
Sani, gidan yayarka kuma? Ai. A'a, ni dai gaskiya ba zan raka ka gidan yayarka ba, yanzu ma da ƙyar na samu na sato ƙafa na na fito gurin ku.
Haba Jamila, sai ka ce biki yarda da ni ba.
Ka san fa ko waye babana a garin nan, gaskiya ba zai. Inna lillahi, ka amma babana nan.
Jamila.
Yaya, yaya. Ya kai?
Barka da yamma.
Yawwa, lafiya. Lafiya lau. Yawwa. Kai waye kai?
Ni suna na Sani.
To. To. Waye kuma mahaifinka a garin nan?
Mahaifina Malam Auwalu.
Na tambaye ka ce waye mahaifinka a garin nan, sai kai wani tunani tukun kafin ka sunan mahaifin naka? Ba ka san shi ba ne?
Na san shi ne.
To me kuma wani magana tunani a ciki? Kana ji na? Kada ƙara ganin ka ƙofar gidan nan. Har sai ka turo min shi mahaifin naka, mala wani kace ko? To ka turo min shi ya zo tukunna ya gani mu yi magana. Kafin sake ganin ka ƙofar gidan nan. Ka ji abin da na gaya maka?
Babu komai. Na ji.
Ka ji abin da na gaya ma?
Na ji.
Ka gaya masa ka ce mai gari yana son ganin sa. Eh.
Ya zama dole na rabu da wannan yarinyar. Domin ba zan taɓa samun abin da nake so ba.
To da Allah kai yanzu Sani in tambaye kai, wanzu wannan rayuwar da ka sa a ranka kawai ka lalata 'ya'yan mutane, baka tunanin za ka haifa ko kuma kana da ƙani za a yi musu? Da Allah wannan ba rayuwa ba ce, yawa ne ma bai kamace ka ba da wannan rayuwa. Abin da nake so da kai kuma wannan yaron, tunda Allah ya sa har ka tabbatar da ka daina santa baka santa, kawai ka haƙura. Dan Allah duk wani abu da ka sa a zuciyarka za ka yi ka sauke shi.
Dan Allah ka gyara na je na ci na faffasa mai ciki.
Dan Allah ka rabu da shi.
Wuka ce a jikina sai in faffasa mai
In ka fasa mai ciki ƙarshe a nan garin kake, ƙarshe ka gudu ko kuma a zo ana neman ka. Me yake amfanin irin wannan? Ka cire komai a cikin ranka dan Allah. Mu je yanzu, ina za ka je?
Shikenan, ba wani abu.
Mu je ma na san na baka za ka iya
so in je in yi daga shi har yarinyar Jamilan sai in yi maganin su
Ya haƙuri, mu je da Allah.
Sarkin mayu, sarkin mayu, sarkin mayu, na mayu. Mayu na addabar gari.
Ai madalla.
Mayu na takurawa gari. Yau su ci wannan, gobe sun cinye wancan. Ba sa ƙyale ko da yaro ne.
Yaro ya samu lafiya. Ayo kuma Allah na tuba mu na wasa ne.
Wallahi yaushe rabon danga yaron nan ya zauna haka.
Allah bai wa
Duwawun shi wallahi kullum a kwance ni kenan kuka.
Kar ki da.
Wallahi.
Ya samu lafiya.
Ana cika maganin aka bayar nan yaro idan fara miƙe yana zama.
Wallahi na gode wa Allah wallahi.
Iya? To saura gudu ne.
Wallahi.
Sannu ku. Sannu ka ji yaro? Sannu. Sannu. Wato abin ya bani mamaki. Sha'anin yaronka akwai wani abu.
Tun da kan maganin yaron ne shi ya samu sauƙi zama.
Kar ka damu.
Yawwa.
Sha'anin yaronka akwai wani abu a baya.
A cikin yaron ko?
Kwarai kuwa. Kaza da gogo.
Akwai koko.
Za a samu?
Za a samu.
A ɗauko mu.
To, ta yi
A zubo ruwa a ciki.
Dan baba dan kwanta haka.
Yawwa yawwa.
Kai Allah na gode maka.
To madalla. Dan yaro.
Sarkin mayu, mai zana mayu.
Kar ki ji komai. Tunda mun zo ai an gama.
Ai da wurin taban tsoro.
Yau mun wasa ne?
Mai kama mayu. Sarkin
Yawwa. An samu ko?
Eh an samu.
Yawwa yawwa. Madalla.
Gode fa.
Yawwa.
Mayu, mai zana mayu. Sarkin mayu, mai kama mayu.
Zan baka mamaki. Ha? Ligana.
Ya taho, ai dole a ratse.
Wannan ai Sunusi ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai wani sunusin ne malam?
Sunusi wannan yaron abokina mai gidan ƙwallo.
To shine mayin da ya kama ɗanka. Zai cinye.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam Sunusi abokinka?
Sunusin?
A gashi kuma kana kallo?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sunusi ne ya kama shi. Sunusi ne ya kama shi yanzu nan zan dakatar da shi. Yanzu nan zan dakatar da shi. Kar ki ji komai yanzu nan zan cire shi.
Muna tafiya da nan fita yaron yana cikin na ɗauki yaro ya ba yaron.
A to ni ma yanzu nan zan cire shi. Yanzu nan zan cire shi.
Allah.
To yanzu nan zan maka maganin sa. Yawwa kar ka da.
Addabar gari.
Yanzu nan zan dakatar da shi. Ka kama musu yaro. Ka kama musu yaro za ka kashe musu yaro. Allah ya kawo ni na tono maka asiri. To yanzu nan zan dakatar da kai.
Ba zan iya sake shi ba, saboda naman shi yana da zaƙi. Ban taɓa kama yaro mai zaƙin nama kamar shi ba.
Ka ji wai naman ɗan yake jin To abin da nake so da kai Sunusi, tunda ka ƙaramin yaro ne ya kama shi, yaro ne ƙarami.
Yaron na jin daɗin shi?
Ka yi haƙuri, ka haƙura da Allah ka saka masa yaron su.
Ba zan cika shi ba.
Ina da mai ko? Sunusi, za ka sake shi ko ba za ka sake shi?
Ba zan cika shi ba.
Kana shaida ko?
Dan shi ne ba zai
A'a, shi mana ce. To. Za ka sake shi kuwa kuwa.
Zan cika shi, zan cika shi. Wallahi zan cika shi.
Mayu na
Wallahi ba zan ƙara kama shi ba.
Aba malam.
Yau su ci wannan, gobe sun cinye wancan.
Saki jikinka, saki jikinka, saki jikinka.
Me ke da yaro?
Magani, alhamdulillah. Allah na gode maka.
Zauna, zauna.
Yau Allah ya kawo sauƙi, sauƙi ya zo.
Ina ta jinyar ɗa. Allah na gode maka ɗan baba. Kai. Na gode maka boka.
Haba baiwa Allah, kake damu. Shine magani.
Kai, na gode maka mai magani, Allah ya saka ɗalin. Dan baba, yau ka har da kwai da kaji da siya ba.
Wannan magani naka ai
Allah na gode maka ɗan baba.
Yanzu nan ma aiki da je.
Kai, malam ka gani dai. Kai.
Ya samu sauƙi.
Ya samu sauƙi.
Ya samu lafiya.
Alhamdulillah. To, A'a ka je.
Abuja na tafi yanzu. Abuja za ni.
Ai ba inda ba za ka ba.
Abuja za ni. Tunda an ce ka ƙyale mu yaƙi shi ko? Ina cewa shi ne shugaba ko? To shi ke. A wayo, wo Allah.
Mu da Abuja.
Ba dai ka ki zaka takura mana ba arewa? To yanzu Abuja zan. Sai shiga uku. Abuja zan je.
To malam, me zan baka ni kan tukuncin jin daɗi?
Ki mun addu'a.
To Allah Ubangiji, Allah ya tsare mun kai, Allah ya tsare ka.
Ba komai. Kar ki ji komai.
Dan baba, kai ne?
Ina kake?
Ikon Allah ya, dan baba zaka ci abinci, me zaka ci?
Shi ba sulhu ke so, ba sulhu ke nema ba. Zuwa zan caccaka masa wannan abun wannan. A dinga jikawa a ruwa.
To.
Ana bashi ina sha. Ragowar ana shafe masa kitse da shi. Ba komai.
Gode, an gode, an gode wallahi, an gode.
Eh, ba komai. Ba komai. Madalla.
An gode.
Madalla ga abun.
To ai wannan.
Madalla.
Baba, ai mun gode wa Allah wallahi.
Madalla. Eh.
Mun gode wa Allah wallahi.
Katanga zan je tsallaka.
Kaka mai ya ji daɗi malam.
Katanga zan je tsallaka.
To ai shikenan, na zo raka ka.
Malafar zan kwashe in kishara mata tafi. Hauka ake yi? Katangar. Au kai na manta bura.
Shi ne gani na ma gashi.
Sai suna zo ne ya gaya mun ina shan kwanan sai suna zo i gaya mun. Eh. Madalla.